Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, jama'a. Kuna tare da tashar Zanderuwa TV a wannan maraice na Laraba 12 ga watan Maris na 2025. To ga labaran namu inda za ku ji abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar.
Makamai wanda ake ce ma César, le canon César da menene menene. Bari ma Allah ya kawo sauƙi. Ina gaida ku insha Allah. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Wanga aiki na wajenmu ne, wanga aiki na wajenmu ne. Ga mu nan mu ba Baba Tchiani ya tono. Jama'a, akwai sabon hanyoyi da ake ginawa, sabon kwaltoci da ake ginawa a CNSP. Kun san CNSP su ma suna yin wani aiki na nan badda kama, wanda su ana yin sa ne ba tare da mutane sun sani ba, sai an kare aikin kowa ya gani. Wannan kwalta ita ce wadda aka kare, ana cikin yin ta, an kusa karewa a cikin birnin Yamai. Akwai aiki da aka yi, sabon kamfani na wuta wanda Algeria ce ta zo ta mamu wannan kamfanin. Wannan wuta za ta ba wasu ƙauyuka daga cikin jihohi, wata jiha daga cikin waɗannan jihohi wanda suke kusa can frontier da Algeria. Wannan kamfani na wuta Algeria ce ta zo ta yi shi. Abin da yasa kuka ga ba mu kawo magana wutar charbon da aka zo aka ce za a yi ta jihar Tawa, wannan zama ne aka yi na farko. An yi zama na farko da 'yan China da 'yan India. Yuyuwar za a ce an dubawa aikin sai yiwu, za a iya yin wuta ta charbon. 'Yan China sun ce tabbas za a iya yi, za a iya yin wutan nan, kamfanin wuta na charbon za a yi, za a iya yin shi kuma mai girma wanda zai ba Tawa da jihohi, Tawa da ƙauyuka wuta jihar Tawa, aka ce zai yi. To wannan zama na farko da aka yi wanda 'yan China suka tabbatar wa kansu, suka tabbatar wa CNSP za su iya wannan aiki. Wannan aiki ba a fara shi ba, ba a gairar da za a fara ba. Shi yasa idan CNSP ta ɗauko wani aiki, idan aka yi takarda aka ce za a fara aiki, to ba ma ɗaukowa mu talla mu ce ga aiki an yi, tunda ba a yi ba amma an ce za a yi. Sai in an fara yin aikin nan an kare, za mu ɗauko mu ce an yi aikin nan, gashi nan kowa ya gani. Kamar yadda aka yi wannan kwalta, kowa yana gani ga kwalta an yi. Wannan kwalta ana cikin yi, an kusa karewa. Aiki kenan, gani ga ido, gani ya kore shi, ba wani tababa, ba wani abu. Kamar yadda aka yi wannan wuta wadda kamfanin Algeria ne zo ya yi shi, kowa ya gani an yi shi, an buɗe kuma ya fara aiki wannan kamfani. To shi ma wannan aiki kenan. Amma wannan sabon aiki da aka ce za a yi, babban aiki ne na jihar Tawa, babban kamfani ne na wuta. In an yi shi, Tawayawa sun warke, maganar wuta a Tawa ta kare. Kamfanin nika ko na menene za a yi shi. To wannan ayyuka irin su manya manyan ayyuka su muke so mu gani. In an ɗauko an ce za a yi, a zo a fara a yi a ƙare. Da an ƙare, to tabbacin cewa mu ma muna bisa hanya, mu ma muna bisa hanya da za mu zama tauraro shakallo. Irin shi wannan aika irin su muke so a yi. Maganar nan ta AES, maganar rapidement, yin sauri wajen aiki, yana daga cikin aikin da yake ƙara ma 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa da ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa cewa lalle aikin nan an ɗauko niyya za a yi kuma za a ƙare. Da wannan ne muke kira, Allah ya sa duk aikin da aka ce za a yi, a yi su wannan aikin don kowa ya tabbatar cewa aikin ba faɗi ba ne ake gabaki, za a yi ne. Ubangiji Allah ya kawo lokacin wannan aiki. Allahu akbar, wata sabuwa. Yabon gwani ya zama dole jama'a, yabon gwani ya zama dole. Wallahi mamaki nake yi, tunani nake yi, ina zama ina tambayar mutane, ina tambayar Burkinawa, ina tambayar 'yan Afirka, ina tambayar kaina da sauran duniya. Jama'a, ina ne Traoré ke samun kuɗi? Dan Allah jama'a, ina ne Traoré yake samun kuɗi? Jama'a, menene sirrin na Traoré dan Allah? Wai ina ne Traoré yake samu wannan abubuwa? Jama'a, Traoré ya zama sirri. Allahu akbar. Allah ya tsare Traoré. Ubangiji Allah ya tsare Traoré. Traoré ya buɗe wani aiki, ya yi odar wasu kayan noma. Dan dan karaye, dan dan karaye ya shirya za a share wani babban fili da za a je a yi noma. Jama'a, akwai wasu motoci na zamani wanda muke ganin su a ƙasashen Larabawa wanda suke yin aikin étage étage. Traoré zai buga wani babban birni, wai birnin nan an rubuta business center. Akwai wani birni an rubuta shi Traoré City. Allahu akbar. Wannan gaskiya ne. Zaki mai aiki, aiki ga mai kare ka. Wannan gaskiya ne. Babu hasada cikin zuciyarmu, babu kuma wani kokonto. Haka muke son mu ga shugabannin AES, haka muke son mu ga shugabannin Afirka, haka muke son mu ga Afirka mu tana tafiya development, ci gaba, ci gaba. Traoré ya wata magana jama'a, ya ce abin da ya kamata su yi cikin ƙungiyar nan tasu daman su yi rapidement, wai su dinga yin sauri cikin aikinsu, su dinga yin sauri, a bar tsayawa ana tsayawa, wai a dinga sauri, a yi maza ana yin aiki. Da wannan ne za a bugi zuciyar Yahudawa, a bugi zuciyar Europeans, a bugi zuciyar ECOWAS, a bugi zuciyar makiya. Wallahi Traoré gaskiya ya faɗi. Abin da ya faɗi, a yi rapidement, a yi aiki. Wasu kayan aiki da Traoré ya sau na noma daban, wasu kayan aiki na gine-gine, za a gina city, Traoré City. In an gina shi, gidaje ne za a gina dubannai, wai sama ga gida 3000. Étage za a gina hawan ɗaya ɗaya, hawan bibi. A Gina birni, a gina wani Traoré City, wata unguwa za a ba ma'aikata, wasu a saida, a dai gina birni, ana yin wasu hanyoyi sannu sannu dai ba ta hana zuwa Afirka mu. Afirka mu ta yau insha Allah za ta canza. Afirka mu ta gobe sai ta zama to Afirka abin alfahari. Duk wanda ya Allah ya sa yake ci gaba, muna mai farin ciki, muna taya shi da murna. Gaskiya Traoré na aiki na ban mamaki. Gaskiya Traoré na aiki na girgiza Afirka. Haka muke son mu ga shugabanni, haka muke son mu ga mazaje suna yi. A zama a tashi tsaye, a tashi a yi aiki, a yi aiki, a nuna ma duniya da gaskiya ake, an zo a yi aiki, a kama yin aikin kuma a dinga yin shi. Wannan shine zai bayyana da gaskiya al'amari, shine zai nuna ma Turawa da gaske ne, su kwantar da hankalinsu, su yarda da cewa an fi ƙarfin su. Shine zai tabbatar mu da lalle Afirka mu za mu daina tunanin wasu, za mu dinga kallon wasu a matsayin tauraro, mu ma za mu zama haske. In muka samu kowannen shugaban Afirka ya koma kamar Traoré, wallahi Afirka mun tsira, Afirka mun yi nasara. Ubangiji Allah ya tsare mu shugabanninmu, ya kama mu AES, ya kama mu shugabannin Afirka, ya kawo ci gaba Afirka, ya ɗaukaka mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni irin Traoré. Allah ka ba mu shugabanni irin Traoré ya Allah. Ubangiji ka sa shugabanninmu su koma irin Traoré ya Allah. Allahumma amin ya Allah. Allahu akbar Traoré. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan wani babban darasi ne zuwa ga 'yan bokon mu. Sahaftur, kowa ya sha ruwa lafiya ko? Ya kamata mu ɗauki darasi, mu tura ma 'yan bokon mu su tsaya su saurare mu da kunnen basira. Ƙasar Kenya kenan, inda wani president da ake ce ma Uhuru Kenyatta. Kenya ƙasa ce wadda ta samu development, ta ci gaba. Ci gaban da ɗan Kenya yayi, wanda ci gaban ya kai a cikin labarin da ake badawa, duk da tsadar rayuwa da ke da kwai, technology da kirkire-kirkire, yanda yake kiwon kaji, kaji wanda mu a Niger in dai za mu ba da kaji ko za mu kiwon kaji, duk Afirka sai mu sai da kaji. Amma wannan ɗan Kenya, saboda ci gaba irin wanda 'yan boko mu ba su san da shi ba, 'yan bokon suna cikin tukunya, 'yan bokon makan sa iya. Wannan shine abin da muke kira ga 'yan bokon mu, ya kamata su zamanto masu ilimi na kirkire-kirkire wanda za su iya yin wani abu na technology na gyara. Shi wannan ɗan Kenya ɗin yana yin kiwon kaji, da kashin kajin nan har yana yin electric, yana ba da wuta amfaninsa da yake kiwon kaji ba. Da kashin kajin yake yin wannan abin. Wannan shine ilimi, shine ci gaba, shine ƙasa tana ci gaba, shine ci gaban 'yan ƙasa. Sannan abu na gaba, da wannan kashin kajin har yake yin yadda yake yi, ya samu ya sarrafa wasu injina wanda wannan kashin kajin ya yi takin zamani da shi. Karewa da sabu ci gaba, injin mota, wai kuma mota ta yi tafiya ba a san yaya ne wannan technology ba. Kai, a jinjina ma wannan bawan Allah. 'Yan Afirka, wannan shine ci gaba. In ka ji ana zana ci gaba, Uhuru Kenyatta, ƙasar Kenya tana daga cikin ƙasashen da suke ci gaba a Afirka. Na farko, in ka ɗauko babban birnin Nairobi, yana daga cikin manyan birane wanda birni ne an ƙawata shi, an gina kanta, ta zo ta gina gidan talabijin international CGTN saboda ci gaba. Da ƙasar Kenya ne China ta yi ma Faransa gori, ta ce Faransa ta kawo wata ƙasa guda da ta ci gaba cikin ƙasashen da ta rena. Duk da Faransa ta rena ƙasashe sama ga 17, ta China ta cika ƙasa guda, ba ƙasa guda da ƙasashen da Faransa ta rena wanda suka yi ci gaban da Kenya ta yi. Dan Kenya suna yin hanyar jirgin ƙasa na zamani, su 'yan Kenya ne, China ta koya musu wannan aiki. China ta ce ita ba ita ta rena Kenya ba, amma shigowarta da alaƙa ta da su da Kenya alaƙa ce ta ba ni gishiri in baka manda, alaƙa ce ta ci gaba. Sun koyar da 'yan Kenya abubuwa, sun ƙarar da 'yan Kenya. Kenya kuma tana ta ci gaba, tana development, suna ƙara samun haɓaka tattalin arziki da economics da kuma ƙere-ƙere. A je ƙarewa da ƙarau, yau 'yan boko mu in ka ɗauko su, abin Allah wadai, abin takaici, sai turanci, sai ƙarya, sai yaudara. Faransa ta nuna masa cewa yare shine arziki, shine ci gaba. Mutum ya zo ya ta yi maka bala'i si na banza na ƙarya. Allah wadan ku 'yan boko mu wanda ba su jin kunya. Wannan shine ilimin da muke kira. Menene 'yan boko maza alfahari da ku wanda kuke kirkirawa a ƙasa? Menene 'yan boko mu? Duk miliyarorin kuɗin da gwamnati take ɗauka ita, kuɗin mu na uranium, kuɗin mu na man fetur da na zinariya, kaso 50 cikin 100 kuke canyewa, a biya muku karatu, a biya burus, a kai ku Turai ku karatu, a sai muku abinci, a muku magani. A ƙarshe ba ku zo ma mutane da komai sai ƙarya, sai yaudara, sai cin amana. Ku goyi bayan 'yan siyasa, ku goyi bayan Turawa. Wannan cin amana shine muke kira gare ku, ku sabko daga gare shi tun kafin dare ya muku, tun da fa 'yan talakawan Nijar sun fara wayewa. Da guda guda za mu nuna kowa, da guda guda za mu ganin ku. Duk dan bokon da ya ƙara zawa ya azamu mu takara, sai mun ji menene ya taba kirkira a ƙasar Nijar, menene ya taba sarrafawa, me ya fito da shi, ba kawai turancin banza ba da yaudara. Da wannan muke kira talakawa, ya kamata mu sani ci gaba daban, iya yare daban. Nijar ba wani ci gaba, ƙarya ne, ba wani ci gaba sai koma baya. Yaren banza ne aka koya ma mutane, mutane ba su iya sarrafa komi ba, ba su iya komi ba. Wuta da za a yi da charbon gashi nan sai dai China ta mun, ba wani dan boko da ya kirkira komi. Allah ka samu waye, Allah ka kawo mu ci gaba.
To, kanun labaran namu kenan. Ku danna mana like da ƙararrawa